Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Muhammadin Nasir Adam, limamin masallacin Shehu Tijjani da ke nan Ƙofar Mata, kuma shugaban majalisar limamai ta Juma'a ta jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.
To, akramakallah, akwai batutuwa da suka taso a Kano na yunkuri da gwamnati ke yi na tantance ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke harkoki a jihar Kano da nufin tsaftace harkokinsu. To amma a gefe guda kuma wasu suna ƙoƙarin a shatale kafar gwamnati ko kuma yaƙi da wannan yunkuri. A matsayin ku na malamai, ya kuka kalli wannan al'amari duka guda biyu?
A matsayina na shugaban majalisar limamai ta jihar Kano, mu muna goyon bayan gwamnatin jihar Kano akan wannan yunkuri da ta ɗauka na tantance ƙungiyoyi da ake da su a jihar Kano. Wannan tantancewa tana da matuƙar muhimmanci, domin kuwa akwai ƙungiyoyin da aikace-aikacensu suna shan bamban da al'adu na mutanen Kano da addini na mutanen Kano. Abun har ma wasu lokatai yana neman ya taɓa zamantakewa ta mutanen jihar Kano. Saboda haka muke ganin cewa ya zama lalle ilalla mu goyi bayan gwamnatin jihar Kano akan wannan kwamiti da ta kafa. Kuma ina kira ga duk wani wanda yake ƙaunar Kano, yake wa Kano fatan alkhairi, da ya goyi bayan wannan kwamiti da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin tantance ƙungiyoyin da suka shigo mana suke gabatar da aikace-aikacensu ba tare da sun gabatar da kansu ba ko sun gabatar da aikace-aikacensu wajen gwamnatin jiha. Wannan abu ne mai kyau.
To akwai wasu daga ciki da ke ganin cewar kamar matakin wani yunkuri ne na hana su rawar gabar hantsi ko kuma take musu 'yancinsu na gudanar da ƙungiyoyi. Ya kuke kallon wannan a matsayin a mahanga ta addini?
To, fahimtar mu ta addini, addinin Musulunci bai taɓa taƙaita adadin ƙungiyoyin da za a yi ba. Amma Musulunci ya sa wa ƙungiyoyi condition, ma'ana tsari wanda za su gudanar da harkokinsu a kai. Daidai da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. A samu wata al'umma, ku musulmi ko ku waɗanda kuke zaune bisa bayan ƙasa, a samu wata jama'a daga cikinku wacce za ta rinka kira ga aikata aikin alkhairi ta kuma dinga hani ga aikata abin da yake mara kyau. Waɗanda suka tsinci kansu a wajen gudanar da irin wannan aiki su ne masu samun babban rabo a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya kamanta su da ula'ika humul muflihun. Muflihun, Sheikh Mutawalli Sha'arawi, wani babban malami ne a Misra, wani babban mai tafsiri ne, yake cewa a nan Allah ya kamanta waɗanda suke aiki a ƙungiyoyi da irin wannan kwandishin ɗin da Allah ya saka da manoma. Manomi shi ya fi kowa samun riba a cikin masu samun riba, domin ko manomi ne zai sa ƙwaya ɗaya ta fito masa da ƙwaya 70. To kaga wannan ribar ai tana da yawa. To saboda haka, amma idan har ƙungiya ta zama akwai tambaba a cikin harkarta ko kuma tana gudanar da wasu abubuwa waɗanda suka saba wa zamantakewa ta Kano ko kuma al'adu na Kano, balantana addini na Kano, to wannan bai kamata gwamnati ta yi shiru akan wannan ba. Domin kuwa Allah ya ji kan Abdallah, sarkin Makka da aka taɓa yi wanda ya rasu, yake cewa watanun la nahmihi la nastahiqu an na'isha fihi. Ƙasar da ba za mu iya kare ta ba, to bai kamata a ce mu zauna cikin ta ba.
So wani kira ake da shi ga al'umma game da wannan sabon yunkuri da gwamnatin Kano ta ɗauko?
Sai dai in tusa. Ɗazun na faɗa na ce ina kira ga duk mutumin da yake son Kano ko yake wa Kano fatan alkhairi ya goyi bayan wannan kwamiti da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin tantance ƙungiyoyi da ake da su a nan Kano wanda suke gabatar da aikace-aikacensu. Wannan shine kira na ga duk wanda yake son Kano, Da wanda yake wa Kano fatan alkhairi. Haka ne. Majalisar limamai kullum abin da ke aikinta shine ta ga menene zai taimaka wa addinin Musulunci, menene zai taimaka wa musulmi, menene zai taimaka wa ƙasar da ake musulunci. To wannan majalisa za ta goyi bayan wannan harka.